Ina masoya soyayye ko dafaffen ƙwai irin Hausa Guy, ko kun san yanzu ƙwan jabu ɗan China ya shigo kasuwa? Wasu za su yi mamakin yadda za a iya ƙirƙiran ƙwai ɗan jabu, ganin yadda gwaiduwar take da farin ruwan da yake ciki, ga kuma rufaffen maɗauki sumul-sumul da ke ɗauke da su. To wasu ƙatti dai sun fara ƙyanƙyashe ƙwai ɗan jabu a ƙasar China, an kuma fara cin kasuwarta a ƙasar India da wasu ƙasashen Turai, yanzu kuma ta shigo wasu kasuwanni a ƙasashen Afirka. Tunda dai ba buga hatimin ƙiran China ake yi a jiki ba, suna da sauƙin shiga kasuwanni, musamman kasuwanni irin na ƙasarmu na komi da ruwanka. Kuma tunda ƙatti ƙwararru ke ƙirarsa, yana da wuya kowa ya iya bambance waɗanda kaji ke sumɓulowa daga wadda ƙattin ke ƙirƙira a bayan fage, idan dai ba kallon ƙwaƙwaf aka yi musu ba. Misali, an bayyana cewa ɓawon yana da wuyar fasawa, sannan yana kama da roba idan aka yi dambu da shi. Masana sun ce gwaiduwar na da danƙo, shi kuma farin ciki ba shi da yauƙi kamar yadda ƙwan asali yake. Sai dai duk da haka, sayan ƙwai a hannun dilolin gidajen kaji ya fi tsaro ba don tsoro ba. 'Yan watannin baya, mun ji mun gani yadda aka fara shigowa da shinkafar roba, yanzu kuma ga ƙwai, gaba kuma ko me za mu gani? Mai raba Hausa Guy da ƙwai dai sai Allah, soyayye ya ji albasa da tumatiri ko dafaffe, duka dai ba wadda nake ba kunya, ko ta yaya kuka fi so a sarrafa ƙwan da za ku ci?
Ko kun san cewa an taɓa yaƙi tsakanin mutane da kyanwoyi ko maguna a duniya?
Tarihi ya nuna Turawa sun fara samun kyanwa ne daga ƙasar Egypt. A wancan lokaci, kyanwoyi suna taka rawa a gonakin Turawa ta hanyar hana ƙwari zama a gonar. Kuma duk da wannan babban aiki, ba su taɓa tafiya yajin aiki domin ƙara musu albashi ba, bare su nemi a ƙara musu girman akushi. A lokacin da suke aikin gona a Turai, a ƙasar Egypt kuwa mutanen ƙasar bauta wa kyanwoyi suke yi a wancan lokaci, kamar dai yadda tarihi ya nuna. A sanadiyyar amfani da kyanwoyi da ƙungiyar asiri suke yi a ƙasashen Turai a zamanin da, ya sa wani sarki ƙaddamar da yaƙin fito na fito da kyanwoyi da ke kowane gida, musamman gidajen mabiya ɗarikan Katolika. An dai gwabza har ta kai kyanwoyi sun fara gudun hijira zuwa yankin China da Amurka. A nan gidan Hausa Guy kuwa muna zaune ne da kyanwa a matsayin babbar kwamandan yaƙi da ɓeraye da ƙananan ɓarayi. Baya ga nishaɗi da muke yi da ita, amma tsoro irin na matan Bauchi ya sa ba sa zama inuwa guda. Ko kuma ya alaƙar ku take da kyanwa? A garinmu dai ana kiranta kyanwa, ya ake kiranta a garinku?